To koma meye dai aka fi so dai, koma meye. To inda tashin kiyama za ta tsaya yanzu, za ka gudu ka bar shi, za ka ce ba ka so. Misali yanzu ma kawai a ce ma za ka mutu gobe, a sanar da kai yanzu cewa gobe za ka mutu, ko da lafiya ko ba lafiya. Idan aka kawo maka dukiyoyi, me za ka zaba? Me za ka zaba? In ka zaba ma, me dai maka? Daga nan zuwa gobe me za ka yi da shi? Me za ka yi shi daga nan zuwa gobe? Akwai matsala. Akwai matsala. To da haka kenan ya kamata mu nemi lahira ba duniya ba. Allah ya jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Ni'ima ne ma da ya sa ma aka ɓoye maka da za ka mutu. Ba da haka ba, kafin ranka mutu ma, ƙila kafin ranar ma ka mutu saboda tsaban damuwa. An gane wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
A taƙaice dai ayoyi waɗanda suke kama da wannan, waɗanda suke nuna abubuwan da ya faru tashin kiyama suna da yawa na tsoratarwa don mu shiga taitayinmu, kada mu karkata zuwa ga wannan duniya, aba ce mai karewa, aba ce wadda za a neme ta a rasa. Abu mafi wanzuwa ga mutum shine ayyukansa na alheri da ya yi, wadda idan ya mutu zai je tarar da su, su zama sanadiyan samun rahama, samun shiga aljanna, samun jin daɗin rayuwa a lahira. Amma mutane da ke ba su je sun gani ba, an fi karkata ga rayuwar duniya. A kanta ake ta faɗa, a kanta ake ta yaƙe-yaƙe, a kanta ake ta hancini, a kanta ake gaba, a kanta ake ƙiyayya. Duk duniya. To, shine Allah yake nuna cewa idan tashin kiyama ta tsaya, waɗannan abubuwa mutum yana kallo zai gudu ya bar su, ba ma zai damu da su ba. Wa izal isharu uttilat. Raƙuma waɗanda suke da 'ya'ya, mai su yana kallo zai yi banza da su, zai gudu ya bar su. To me dai da su? Me dai da su? Ci gaba. Wa izal wuhush.
وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Bi ayi zambin. Daga cikin abubuwan da za su faru a tashin kiyama shine wa izal wuhushu hushirat. Dabbobin daji za a tara su wuri guda, ga zaki ga barewa. An gane? Dabbobi a ce ga biri ga kare, wani ba zai taɓa wani ba. Me yasa wani ba zai taɓa wani ba? Musiban wannan ranar, su ma dabbobi suna cikin musiba, sun ga tashin hankalin da ba za su iya neman abinci ba ma. Ah, in ga kana neman abinci, kana da lafiya, abincin zaka ci. In tashin kiyama abokan gaba biyu za su haɗu wuri guda, kowa kowa yana ta kansa, kowa yana damuwan kansa. Ba da lokacin ma da zai ci, bai samu lokacin da zai kai hari ma wani ba ko ya duba wani. Kawai damuwansa ta ishe shi saboda musiban wannan rana ɗin. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Musiban da ta sa ka ga uwa ta gudu ma ɗanta jariri, ta jifa da shi ta gudu, kai ka san musiban ta yi musiba. Musiban ta sa jariri ya fito da furfura.
Jariri bai furfura. Ai kai ka san musiba ta yi musiba, Allah sawwaka. Amma ko mutane ba su damu ba, suna ta sabon Allah su, suna ta yin abin da suka ga dama. Daga ciki wa izal biharu sujirat, ai ta'ajjajat naran, anan tekuna za su zama wuta, wuta za su zama wuta. Ruwa ne fa, amma dai koma mai kenan? Wuta. Allah da iko. Akwai kwanakin baya wani ga documentary da aka yi ma ga ruwa ga wuta sun haɗu, wadda kuma ba su haɗuwa. Ruwan na gudu, wuta na gudu kuma a haɗe. Allah ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah komai ya ce zai yi, zai yi. Halittansa ne, nasa ne, kuma yana da iko. Wa izan nufusu zuwijat. An-nufus al-arwah, rayuka. Idan aka cuɗanya su a jikin jikinsu, da bayan da mutum ya mutu an cire rai, jiki ma jiki daban rai daban, to za a sake rakkaba su, a sake mai da rai ya koma jikin jiki su cuɗanya. Kuma jikinka na duniyan shi za a mayar maka, ranka shi za a mayar maka. Karka ce za a maka sabon jiki ne, jikin da ba shi ya sabo ba ya zo ya ji azaba. A jikin naka ɗin, ran naka ɗin shi za a mayar maka, ka dawo yadda kake ji a duniya ka sake ji haka, don ka ɗanɗani aikin da ka yi. Haka Allah ce wa idzan nufusu zuwijat, idan aka cuɗanya jikuna da rayuka, bi ma'ana kenan aka busa ma kowa rai, ran kowa ya dawo saboda hisabi, saboda sakamako. Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat. Sun san Larabawa suna da al'ada, suna da ɗabi'a na binne mace da rai saboda wai tsoron abun kunya. Su mata Larabawa cika son ya mace ba, saboda ba ta yaƙi, ba ta noma, ba ta aiki. Yasa idan aka bai wa ɗansu albishir, aka gaya masa matarsa ta aihu amma ɗaya mace.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا.
Yatawara min alqawmi min su'i.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب كمون.
Allah ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa balarabe albishi cewa matanka ta haihu amma mace ne, Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan, ranar da ya ƙone bakin ciki, ya murtiki saboda ba son ɗaya mace, wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki. Shi abin da yake so a bashi labari ɗa namiji, saboda zai je yaƙi, zai je ga baya sun kai suna binnewa. Shine Allah ce wa izal mau'udatu su'ilam, idan waɗanda wacce aka binne ta da rai aka yi tambaya game da ita, laifin me ta yi? Laifin me ta yi aka binne ta da rai? In banda matsayar ɗan adam, duk wanda ka gan shi a duniya ai mace ne ta haife shi, ko ba in ce mace ne? To tunda mace ne, me yasa kuma baka son macen? Wanda in babu macen babu kai, kuma ka ce baka son asali? Kafurci dai kawai irin na mutum, kafurci kawai. Kuma har yanzu nan ba Larabawa ba, wala ko da ba akwai da suna rabuwa da matansu akan tana yawan aihuwan ƴaƴa mata, wala ana samu a cikin nan. Wata ma ya sake ta ko akan ta haifi aihuwa, ta haifa masa ta mace, ya ce shi baya buƙata, ya sake ta. Mujrimi, criminal.
Kuma shi da ba a haifi matan ba, ina ne gana.
Tan gidan uwarwa dai samu matan ya aura inda
Yanzu akwai wannan abun sosai. Akwai sosai mazan da an
Kuma ma in banda zalunci, ita macen ita ce take sawwara ɗiya macen ta haifi macen. Lokacin da Allah ya kaddara mata cewa mace za ta haifa, ita ta ma sani me hannunta a ciki, me hannunta a ciki. Kuma ita din ma mace ce, in ba haihuwan matan Isha ina ka samu ka auren? Dan adam fa dan iska ne ba.
Wallahi zalumin kafa.
Zalumin kafar wallahi kuwa. Wani abun ma iskanci, wani iskancin ma ya saba ma hankali. Wani iskanci ya saba ma hankali. Wallahi ni ma wani mata haihu mace yayi mata wani ya ce wallahi kika sa ai wani huɗu ka haihu mace wallahi da mu rabu. Ta ce sai masa to laifi na ne? Ya ce shi dai da rabu. Kuma yi kuma ta sake haihuwa aka rabu, ya ce ta dan yar ma baya so.
Har wani ma
Ta tafi da shi kawai. Amma yawanci masu haka ba jahilai ne. Inna ma yakashallaha min ibadihi ulama. A jahilai ne, malami ba zai haka ba. Ai malami ya san bata da hannu akai. Bata da hannu.
Allah ma ya ce la tadruna.
To ka san yanzu yan boko ma abin da suke yi? Waɗanda suke tsananin kin ɗiya masa su kane a kashe.
Allah ya
Haka suke. Wala haka suke.
Sai ana
Tunda yanzu Allah ya kawo mu zamani akwai na'urar da za a iya gane mace ne ko namiji ne tun yana ciki, a yi scanning a ga hotonsa. To irin wannan kawai sai ce a kashe baya so. Shikenan sai a zo. Kai yanzu ma akwai ƙasashen duniya ma da yawa yanzu ma sun halatta ma zo da ciki ɗin. Sun halatta. Sun halatta mace a kashe ɗaɗin, an halatta mace ta kashe ɗanta. Allah saboda. An ka dawo mata sun fi tausayi mana kai kuwa. A wannan ka ai kowa ya sani mata sun fi maza tausayi. Yanzu idan kana da wata ɗiya tana aure a wata jiha ko a wani gari, to za ka ga daga lokaci zuwa lokaci tana Allah Allah ta zo ta ziyarce ka. Amma ɗa namiji zai iya yana nan Bauchi, ka gane? A haife shi a nan Bauchi, ya je Cirani Benue State, a can uwarsa, na sha abin jin wannan. Uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu bai zo ba. Mace ba za ta yi haka ba. Mace ba za ta yi haka ba. Wannan bushewan zuciyar sai ɗa namiji. Wallahi. Ah, nawa ne suke barin gidajensu su shiga uwa duniya, lokacin da duniyar za ta ci su je su dawo ba kuɗi, ba lafiya, su dawo garin nasu, su dawo ko ba samu kowa ba cikin abokansu, duk sun mutu. Kwanan nan na ga wanda aka yi cikiyansa, kun ga ai kun gani, tun yana yaro ya je, yanzu yana da shekara wajen 70 da wani abu, a Kano ya, eh, a ƙauyen Kano yake ko, amma a ina yake nan? Benue ne fa nan kusa nan. Tafi da bai kai tafiyan wuni guda a mota ba. Bai kai tafiyan wuni guda a mota ba, amma bai zo ba. Haka mata sun fi tausayi. Sun fi tausayi wallahi. Yawwa. Kana da kuɗi wallahi ko nawa ne za ta baka. Amma kaga ɗa namiji zai ɓoye ma ya nuna bai da shi ma. Ya ce baba babu kasuwa, baba ba kasuwa, ko baba ya matsa mini. Ai an samu a zamanin manzon Allah, ɗa ya kai ƙaran babansa wajen manzon Allah, amma ba samu mace ta kai ƙaran babanta wajen abin duniya ba. Amma ɗa ya kai ƙara, ya ce ya Rasulullah, babana ya ƙwace min kuɗi. Nan take manzon Allah ya hukunci, ba wani kaiwa da kawowa, ya ce anta wa maluka li abika. Kai da babanka ai mallakan, kai da dukiyarka ai mallakan babanka ne. Inda bai zo ba ka zo duniya bai na ka samu dukiyar ma. Amma ka taɓa jin wata mace ta kai ƙara wajen baban, wajen manzo Allah cewa babanta ya ƙwace mata dukiya? Wannan tsaye sai da namiji. A nan duniya ma ga suna ƙara kotu ma. Kotu ma nan sau aka je kotu akan dukiya tsakanin ɗa da uba. An sha ya samu ba ɗaya ba biyu ba. Allah ya sauwaka. Amma dai abun kunya ne a cewa ɗa ya kai ƙaran babansa kotu saboda dukiya. Abun kunya ne. Yawa. Abun kunya ne gaskiya. Allah ya sauwaka.
Malam, a gari akwai gidan da naje ta'aziyya. Mahaifiyansa da ta haife shi ta rasu. Amma wallahi mutanen gidan suka ce mun dan A ranka da naje ta'aziyyar lokacin ta kai sati 3 zuwa 4 da rasuwa.
Dan.
Wallahi suka ce ɗanta har ran da naje bai je yi ta'aziyya ba. Ɗanta
Ɗanta yana cikin garin nan.
Wallahi.
Bai je ta'aziyya ba.
Bai je ta'aziyya ba.
Ai waɗansu mutane zuciyarsu a bushe take. Allah ya zuciyarsu a bushe take. Musamman yanzu irin yara masu shaye-shaye da suka cika gari, shaye-shaye, ba sa sallah, ba sa abubuwa na ibada, inda ka san dabbobi haka suke da kuma sun cika gari kuma ba aikin yi. Allah sun cika gari. To yanzu wannan mutumin da bai kula da kansa ba, ya shi dai kula da babansa ko ma'aifiyansa ko wani nasa? An zo an yi asara, Asarar rayuwa, asarar ga sunan. In ka je kurkuku ga suna a cike, yana kallon su ga suna a cike. Kaga mutum ya zo ya shiga kurkuku ya kai sau 5. Ai akwai wani yaron da har na biya masa kuɗin tara 30,000. Sai ma'aikacin gidan yari din ya ce, malam wanda fa zuwansa sau 5. Na ce to a damun da kuɗi na. Ya ce wallahi in ka biya masa ba shege sai ya dawo. Zai dawo. Zai dawo. Shaye-shaye, sata. Kaman bera. Sata, ba sa ma sallah. Ba sa ma sallah. To kaga irin wannan asaran haihuwa. Asaran haihuwa. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Saboda haka mata suna da tausayi. Yawwa. Kai dai kawai in ka zo neman haihuwa baka samu ba, kawai ka ci Allah ya baka na kirki. Zurriyatan tayyiba. Mace ne, namiji ne, ko ma mai kai da Allah ya baka dai na kirki kawai na gari. Amma ƴaƴa nawa ne maza suka zama sanadiyan tafiya iyayensu ma wuta? Ya haifi ɗan, Allah ya sa masa tsananin son ɗa ɗin, bai son wani abu ya taɓa shi, don haka ɗan ya saɓi Allah, ya sa uban ma ya saɓi Allah, su tafi wuta. A cikin suratu abin nan, kissan suratul Kahfi ne, wadda da Kidir da wannan suna tafiya. Fantalaka hatta faqatalahu. Aqatalta nafsan zakiyan bighairi nafs. To amma ƙarshe me ya faru? Aka ce ai da an bar shi sai ya halakar da uban ma. Sai sa Khidir kawai menene ya ɗauke kansa. Kaga ya nuna maka da ɗan iskan da gara mutuwansa ya fi. Dai ya ja maka fitina, ya ja maka bala'i, musiba. Kamar yadda na faɗa, wasu iyayen kuma an sa musu fitinan son ɗa. Duk lalacewar sa yana son sa a haka, kuma baya son abin da zai taɓa shi. Dan ai musiba ce. Allah ya sauwaka. Ba sa iya kamar ɗan ma kamar shine uban. Ba gane ba ne? Inda ɗan ya ja uban shi yake yi. Musamman ma ce ɗan yana da ɗan wani ɗan abun duniya, uban kuma talaka ne. Ina Allah ya sauwaka. Ana bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ya tambaya ce, malam, akwai zakka ne cikin gujiya?
Gujiya ana rikanta a matsayin abinci? Eh? A taƙaice duk abin da ba a riƙe shi a matsayin abinci ba a zakka a kansa. Musamman ma a Malikiya irin su gyaɗa, su gujiya duk ba a zakka a kansu saboda ba matsayin abinci ba ne. Amma a wajen Hanafiya ana yi. Amma dai ni dai shawara da nake bayarwa, idan Allah sa mutum ya noma irin waɗannan abubuwa ɗin, ko da bai yi zakka ba dai yi sadaka, ya cire ba da sadaka, dai jawo masa albarka da tsarkin dukiya ɗin. Na ba da shawara a yi haka. Domin sadaka tana tsarkake dukiya kuma tana ƙara albarkanta. Na'am.
Wannan kuma tambaya ce, malam, yana ji a cikin karantarwa ka kana kwaɗaitarwa kan mutum ya riƙa tallata addinin musulunci. Ce to ya ne ake tallata addinin musulunci, musamman ga idan mutum alal misali ya je ko a wajen aiki ko a makaranta ko wani abu ga waɗanda ba musulmi ba?
A hanyar tallata musulunci suna da yawa. Na ɗaya, kyawun ɗabi'a. Kyawun ɗabi'a ma wadda ba musulmi ba, kar ka cuce shi, kar ka zalunce shi, kuma in kana da dama kar ka bari a cuce shi, kar ka bari a zalunce shi. Wannan kaman kana tallata musulunci ne, zai ɗan riƙa fahimtar cewa haka addinin ka ya koyar. Amma in kai mummunan ɗabi'a ka cuce shi ko ka zalunce shi, to in aka samu shi ma zalimi sai ce haka addinin ka yake. A yanzu akwai a cikin mu musulmi akwai lalatattu, suna wasu abubuwa har ma kiristoci suna ganin kaman addinin mu ne ya isar. Kwanan nan nake jin wani kirista, wai fasto ne, za ku gan shi a kamata ma ku kawo dan saka muku shi ku ji shi, ku kawo waya, kawo waya ku ji shi. Ya kamata mu mai masa da raddi ɗaya bayan ɗaya. Ku dan bani wayar, ka da mu waya ta, an babu da mu waya ta. In kuma wanda wani yana shi ya bani mana, ina Abdullahi yake ne? Ai yana nan, yana nan, yana ta yawo, wanda yake da shi ya ba mu. Ku ji abin da ya faɗa. Eh, to an ba, eh, ku bari a yawa.
Amma yanzu duk na rasa mai shi duk nan. Eh, to wannan kuma in yayi masa ba dai hana mu mu abin nan ne, ban sani ba wannan. Mun kana da shi ne ka ba mu waya din, akwai ba wanda yake da shi dukkan ko wanda yake. Link ne. Eh, dai ni ban haddace link ba su. Akwai yawa, akwai a shafin wai The Rules of menene? Yawa. To. Samu a wayar tawa, amma dan samu ne din. Ina buɗe ta ne, na rufe ne. Ina nakan yake, kawo mu gani, amma na amma dan samu. Kawo mu gani. Bari ku ji abin da yake faɗa, ya kalubalance mu ne gaba ɗaya na a social media. Na'am. A farkon sa zaka fara mana. To bari mu gani. Yawa.
Allah yake bishe mu, yana kuma lura da mu, yana bishe mu a cikin duk abin da muke yi, sannan tsakani da Allah muna godiya.
Amma kuma na ji baya ƙara haka.
Dare da rana muna tare. Sai tafiya. Abin da nake so in faɗa shi ne, mu Christian, in ana maganin Christian ne, mu ba ma da haushi na Annabi Muhammadu a cikin zuciya. Ba ma zaginsa domin bai taɓa yi mana wani abu ba. Abin da muke magana kawai shine ba mu san shi ba. Ni bisa ga bincike na da na duba hadisi da Alkur'ani, na gane cewa babu wani da ma suke rena Annabi kamar musulmi. Da ake ta zagin mu ne muke rena Annabi, ba ma san shi, menene kaza kaza. Ku ne ku ba kwa son shi. Don akwai wani hadisi da na karanta.
Nan abin da yake cewa ba, ya ce su Kiristoci ba sa ƙin Annabi Muhammadu, har ma ya ce sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya gano wai ya karanta hadisi, cewa fa ya karanta, mu musulmi mu ne muke ƙin Annabi Muhammadu, su ba sa ƙinsa. Kawai sai dai su ce su ba su san shi ba. To da ya ce ba sa ƙinsa, ƙarya yake yi. Wallahi ba gaskiya ya faɗa ba. Fasto, ƙarya kake yi. To idan ba kwa ƙinsa, me hana ku musulunta? Ba ku ba, ƴaƴanku ma kuna cusa musu ƙin Annabi Muhammad. Wanda kuke yi kaman dirama ma, ku raba ma yara abinci, sai daga baya a zo a ƙwace, a ce Annabi Muhammadu ne zo ya ƙwace. Suna wannan shi ba yana kuka, sai a zo a bashi, a ce Annabi Isa ne ya kawo masa, mai tausayi. Wancan kuma an zo an ƙwace, an duba Annabi Muhammadu kenan, me kenan, mugu ne. Duk suna karantar da wannan. To shi ne aka zo ka yaudare mu ka ce wai ku ba kwa ƙin Annabi Muhammadu? Zagin da kuke fa a ƙasashen Turawa, Denmark, Faransa, ina ne ba a yi cartoon ɗin manzo Allah ka zage shi ba? Wanda kuma Kiristancin na kuma daga wajen Turawan kuka samu, ko ba daga wajen kuka samu ba? Sweden, har ma aka ce a yi muƙata, a yanke, a yi boycotting ɗin sayan abincinsu saboda wulaƙanta manzon Allah. Ku ɗauki Kur'ani ku ƙona, ku share kashi a kai, ku zauna a kai don ƙiyayya. Kuma kai ne da Kiristan Najeriya ka zo ka gaya mana haka, ka ce ba kwa ƙin Annabi Muhammad? Ba wai ba sa ƙin sa. To mun ji, ya ce wai musulmi ne suke ƙin sa. Mu dai sai mu ce mu san shi ba. Ba ku san shi ba? Ta yaya kuka yi ku san Annabi Isa, ba ku san Annabi Muhammadu ba? Ka gaya mana ta wani hanya kuka san Annabi Isa, kuka san Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wanda sun ma wuce. Manzo Allah shine na ƙarshen su. Kuka san waɗanda suka wuce, ba ku san wanda ya zo daga baya ba. Kaga wannan magana ta sa ƙarya yake yi. Ba wai ba ku san shi ba ne, a'a, kun kafurce masa ne. Shine gaskiyar magana, pastor, ka faɗi gaskiya. Mun san shi, mun kafurce masa, saboda mun gaji kafurci a gidanmu. Ka samu iyayenka Kiristoci ne, kai ma ka zama Kirista.
Ka samu iyayenka makiya Annabi Muhammadu ne, kai ma ka ƙi shi. Amma in ba dan wannan kiyayyan ba, dalilin da yasa ka so Annabi Musa, ka so Annabi Isa, akwai wannan dalilin da yasa ka so manzon Allah shi ma. Tunda wanda aiko su din ɗaya ne, shine Allah, kuma kowa ya zo da manzanci, kowa ya zo da annabci. Saboda haka nan maganar da ka faɗa cewa wai ku ba kwa son sa ko kuna son sa ma, wannan ƙarya ka faɗa.